Premier Radio.
Sunana Abdullahi Umar, kuma a nan Kano cikin garin Birni aka haife ni a shekara 1948, kuma na fara karatu na a makarantar primary school na Shahuci a 1957, wato da 1957, na gama da 63. Daga nan kuma na tafi makarantar sakandare daga 1964 zuwa da 68. Na ci gaba daga nan zuwa Kaduna Polytechnic da na shekara 2.5 na ƙaramar diploma ɗina a mechanical engineering. Bayan wannan na zo na sami scholarship na tafi Germany, na yi babban diploma ɗina, wato HND a automobile engineering, wato aikin engineering na motoci. To daga nan na dawo kuma na shiga harkokin aiki har zuwa shekara 5 a ministry. Na bannan na tafi wani ma'aikatar da ake yin su katifa da gare wani a nan Bompai. Shi ma nan ne kamar shekara 1.5. To sannan na je na fara aiki a Total a 1978 har lokacin da na yi ritaya a cikin 2003 kenan, a yi shekara kamar 25. To wannan shine takaitaccen bayanin rayuwata na aiki da na karatu. Well, aiki a baya kamar yadda kowa ya sani, wato aiki ne da ake kira aiki, aiki ne da ake yin sa yadda ya kamata, ake yin sa saboda an san ya kamata a yi aiki, ake bisa gaskiya da amana, sannan kuma aiki ne da ake yin sa wato da kishi na ƙasa da na wato jiha a zuci. Ko me za ka yi kana duba abin da zai zo nan gaba, kana duba nauyin da yake kanka ka sauke, kana duba irin taimako da gwamnati ta baka ilimi, kana ƙoƙarin kai ma ka ga kayi wani abu wanda zai zamana kai ma ka taimaka wa gwamnatin, wato ka taimaka al'umma, tunda gwamnati ai al'umma su ne gwamnati. To a yanzu kuma a gaskiya kam aikin ba za a ce iri ɗaya ba ne, saboda abubuwa da dama sun gurɓanta wato rayuwar tamu, saboda wajen shugabanci, wajen mabiya, da kuma in ce wajen wato hukumomi da ya kamata su ga abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, ana samun tangarɗa. Saboda haka abubuwa duk suka zo suka zamana sun shiga cikin wani ha'ula'i da wuya kuma ya zamana cewa a ce yanzu za ma a ce an kusa kusancin irin wanda aka saba da shi da, wanda yake shine ya kamata mu dawo a kai in aka duba yadda wato yanayin rayuwa take a yanzu. Ito matasa zai su san cewa gode wa Allah na farko duk yawancin su wanda suka riga suka yi karatu, tunda muna da su da yawa dubbai, sun gama sakandare, waɗansu sun gama ma university, suna nan suna cewa suna ta yawo da takardu suna neman aiki. Aiki ku ga yana nan ina jiran ka ko ina, that is na sana'a. Sana'an nan ga ta nan, ba wai sai an zaɓi cewa yau ga sana'ar da nake so sai ita zan yi ba. Ka koyi, ka samu wadda kaga tana tafiya, ka je ka koyi yadda ake. Gwamnati tana ba da dama ta koya wa wato matasa skills, wato kamar misalin ƙwarancewa wajen aiki. Akwai Dangote Skill Acquisition Center, kullum na wuce abin da yake daɗa ƙauna mun rai kenan, gaba kowa a wajen nan. Mutane na zuwa, ba a zuwa ba, waje yana nan an yi shi an gama, ana neman mun wanda za a zo a koya wa sana'a. A gama ko wani ma in ka gama din a dan baka dan tallafi a ce in gonan gashi ka je ka dan fara sana'a, a kiwon kaji ne, noma ne, wani abu ne ke yawanci dama yanzu sana'o'in da aka ringa nema shine wanda suka shafi noma, saboda shine abin da yake sustainable, wato zai iya ci gaba nan gaba, ba wai aikin da aka zo a ce yau ya gama ba, a zai ci gaba da zai zama ana buƙatar sa a kullum, tunda abun sha'anin abin da zaka ci a duniya tashi neman sa ake. To irin wannan na ganin shawarar shine ku da a daina mai da hankali a ce kawai sai aiki na kamfani ko na gwamnati, wannan albashi za a biya ka. Wannan ko in ka zo ka fara ɗin nan a hankali za ga Allah ya taimaka maka, ba ma miloniya ba sai ka zama biloniya, ba wai abun nan wannan aiki kake In dai ba da gaskiya za ka tsaya, wato da wuya ka kai irin wannan matakin. Saboda haka ina ganin ya kamata a mai da hankali wajen sha'anin sana'ar noma ta kowane iri ne, ko kiwo ko noma ko dai abin da ya shafi wannan, ya zama an mai da hankali neman iya aikin da kuma yin sa. Eh to, kamar da nake cewa ina da iyali da matana da 'ya'yana, wanda yake zan ce alhamdulillahi, saboda yadda mu wato iyayenmu suka ba mu tarbiyya, suka ba mu wato hanyar samun ilimi, musamman menene martabar ɗan adam. Yau muna tare da jama'a da iyali wanda yake alhamdulillahi babu wani, zan ce babu wani matsala da za a ce yau ta zama matsalar da za a ga ta tayar da hankali, illa dai mutum kai ma ka samu wanda kake kiwo inda aka kiwace ka. Kana da 'ya'ya, ka samu su a makaranta, ka bibiya, ka ga sun yi karatun nan, wanda za su yi aure sun aure, wanda suke aiki suna aiki, shikenan su kuma daga nan su ma sai su ɗora nasu. To irin wannan shine yanayin da muke ciki, kuma muna gode wa Allah cewa komai na nan yana tafiya yadda ya kamata, kuma alhamdulillahi muna fatan haka ya zama ga kowa.
Ko za ka iya faɗin adadinsu?
Eh to, yanzu ina da yara guda 12 'ya'yana masu rai, wanda a cikinsu har yanzu akwai wanda suke makaranta, akwai wanda suka gama makaranta, kuma iyalina mata guda huɗu ne a halin yanzu. To shawara shine dai a tsaya aiki bisa gaskiya da amana. An ce gaskiya ita ake kira dokin ƙarfe. Duk inda ka riga ka tsaya wa gaskiya zai zama na cewa duk inda aka buga za a buga a barka. Alhamdulillahi, wanda suka shafi wannan gidan rediyo, musamman wanda suka mallaki wannan waje, dama suna da wannan masaniyar, suna da wannan wato sun san wannan, sun yi aikin kuma an gani. Saboda haka in suka zo suka yi irinsa a yanzu haka, za a ga cewa sun wato yi jagoranci wannan waje, ya zama na cewa nan gaba zai zama ya zama fitaccen gidan rediyo a Kano, saboda ganin cewa za a zo irin aƙidojinsa za su zama na taimakawa jama'a ne. Saboda haka kullum ya zama na cewa abin da yake zukatanku shine za a faɗakar da jama'a, za a ilmantar da su, za a nishaɗantar da su a bisa gaskiya, ba a baki ba. Wanda yake na san cewa da yawa mutane suna ta magana gidan rediyon, suna jin daɗin sauraron gidan rediyon, suna ganin gidan rediyon yana da wato wani focus ko kuma wani wato abu da isa a gaba, wanda shine ake ganin in an bi shi to alhamdulillah zai zama na cewa kun sami biyan buƙatar ku na cewa ku ne kamar fitaccen gidan rediyon da yake za a yi magana a ko'ina.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.